أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على من سلك القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, ‘yan uwa bayin Allah da muka haɗu a nan a cikin wannan gari na Ƙauran Batta, wanda da ba dan kar ku ce malamin nan mai wa'azi ya canza muku sunan gari ba, da sai in ce Ƙauran Batta da Sunge, saboda mu da mun haɗu da Sunge. Shugabanni da muka zo da su daga Sokoto da ma shugabannin wannan gari da muka isko, rundunar 'yan agaji da sauran jama'a gaba ɗai, musamman mai girma His Royal Highness da ango da Her Majesty. Ango ɗazu ya ce idan aka yi mai wa'azi shi kaɗai can ba a sa lasfika ba, amarya ba ta jiya ba. Ranka ya daɗe ango, ga ana wa'azi don amarya ta jiya. Da dukkanin al'umma wannan gari, ina karanta muna gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda yake da ikon zartar da abin da ya so a lokacin da ya so ba tare da shawara da wani ba. Salati da sallama marar iyaka su ƙara tabbata ga babban jakadan Allah, Annabi Muhammad, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Allah ka ƙara yarda da yardaddun sahabbansa da tsarkakakkun iyalansa da wanda suka bi su da kyautatawa zuwa ranar ƙarshe.
Amin.
Manasabar da ta haɗa mu a cikin wannan gari na Ƙaurar Batta shine wa'azi na walima ta aure wanda Malam Abdulrashid ya lallaɓa ya yi ma abokaninsa wayo, ashe yana tare da kuɗin sadaki, yana ta laɓawa, yana ta gyaggyarawa, har aka amince a gidan su Malama Asiya, aka ce turo, ya turo, aka kice magana, bai gudu ba. To Allah ya sa yanzu Malama Asiya ta zama tashi hani'an mari'a. To shi kuma da yasa da yake Allah ya ruhi ɗan dattawa ne, sai ce a kiro masa maluma na addinin Musulunci domin su taya shi wannan murna na matsayi da Allah ya kai shi. Da wani ɗan ballar ja'o ne, da yanzu ana na ana kiɗi a wannan wurin, ana cashewa, an dami mutanen gari, an hana mu masu kwana kwana, an tadda ƙura. Muna addu'a wannan aure Allah ya sa masa albarka, Allah ya ba su zuriya ba. Wannan gari kusan shine farkon shigowa ta ni dai, ya daga cikin ni'imar da Allah ya yi muna na wannan ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, leƙawa lungu da saƙo domin isar da saƙo. Wani gari in ba dan da'awa ba, babu abin da zai kai ka wannan garin, amma dalili ta da'awa, malaman nan suna kutsawa lungu da saƙo domin isar da da'awa ta addinin Musulunci. Ya Allah, ka azurta mu ihlasi. Allah ka sa don ka muke wayannan ayyukan. Alaramma Sanu, na san dan Malam Abubakar Silami yake da haka an yi ta sa kuna karatu Alqur'ani. Gangara Suratu Ibrahim, aya guda ta isa, in ka ƙara biyu kai ka jawo ta. Rabbi ja'alni muqimas
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء.
Annabi Ibrahim, imamul muwahhidin, wani jagora ne wanda kusan in ka cire jikansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to ba a yi wani mutum da ya sha gwagwarmaya ba irin Annabi Ibrahim. Shugaba ne ƙwarai kuduwa, wanda har ya kai Allah yana kallon sa ya da ayyukansa, ya kalli babban mai gida Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama ya ce summa auhayna ilayka an tabi millata Ibrahim hanifa. Sannan muka umurce ka ka bi tafarkin Annabi Ibrahim miƙaƙƙiyar hanya. Walam yakun minal mushrikin. Ibrahim bai zama cikin mushrikai ba. To Annabi Ibrahim bayan ɗauki ba daɗi da aka yi na lokaci mai tsawo, a matsayin na dattijo wanda yake son iyalinsa su zama setattu, sai gashi ya ɗaga hannu daga cikin jerin giyar addu'o'in da ya a cikin Suratu Ibrahim, yana cewa: Rabbi, ya Ubangiji na, ija'alni, ni ɗin da kaina, sanya ni in zama muqimas salati, mai tsaye da sallah. Ni kaɗai? A ya Allah, har zuriya ta ka sanya su zama masu tsaye da sallah. Ya Ubangiji, na san kai ke ka ansa addu'a, gare ka nake neman abin da nake nema. Ya Ubangiji, karɓa addu'a ta. Wannan aya akwai karatu ƙwarai a cikinta. Ita wannan sallah da Allah Subhanahu wata'ala ya umarci musulmai su yi, wadda take cikin shika-shikan musulunci, wadda bana tunanin idan ni jawo yaro ɗan ƙarami a cikin wannan gari na Ƙaura, ni ce mai shika-shikan musulunci guda nawa ne, ban tunanin ya jero mini wani abu babu sallah a cikinsu. Wannan sallah, saboda muhimmancinta a cikin addinin musulunci, ta kai Allah Subhanahu wa ta'ala ya kalli kowane gida da mai gida, ya ba su umarni game da sallah. Wa amur ahlaka bis
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها.
La nas'aluka.
لا نسألك رزقا نحن نرزقك.
Ya ƙarshe.
والعاقبة للتقوى.
Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati. Ya kai ango Abdulrashid, umurci iyalinka da sallah. Kuskure ne magidanci ya tashi zai fita sallah, ya bar iyalinsa ba su yi sallah ba, ya dawo bai binciki iyalin sun yi sallah ko ba su yi sallah ba. Kuskure ne magidanci ya tashi ya tafi zuwa masallaci ya yi sallah, ga 'ya'yansa a bisa hanya suna wasa ko suna cikin gida, bai umurce su da yin sallah ba. Kuskure ne shugaba a cikin gari, al'ummarsa ba su yin sallah, sannan bai damu da sallarsu ba. Farko al'amari wanda yake da muhimmanci ƙwarai da gaske shine sallah. Bari mu ji wasu kadiyoyi da suka faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama as-sadiqul masduq, a ciwon sa na ajali wanda daggare sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai daga daga shimfiɗar da yayi jinya ba. Nana Aisha Siddiqa bintu Siddiq al-Mubarra min inda arshir Rahman tace Annabi sallallahu alaihi wasallama suma ya kai, in ya suma sai ya horhodo. Yanayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ciki na tausayi ya kai ruwa aka ɗauko mai cikin kasko aka aje mai, in ya sa hannu nai cikin wannan kaskon, kaskon sai ruwan sun tahosa sun kai ana iya yin shayi da su. Idan ya sa hannu ne a cikin ruwan sai ya shawo huska ta yi don ya rage zahin da yake ji. Shi da kai ne sallallahu alaihi wasallama yake cewa ala inna lil mauti la sakarat. Ya ce ku saurara, mutuwa tana da tsanani ƙwarai da gaske. Mutuwa tana da tsanani, tana da raɗaɗi ƙwarai da gaske. To a irin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya suma, mun san abin da suma ko? Sai Annabi ya horhodo, buɗar bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da yake cewa hal sallan nas, mutane sun yi sallah? Aisha ta ce masa hum binti zarika ya Rasulallah, jiran ka suka yi, suna can sun taru masallaci, babu wanda ya jagorance su sallah, suna can suna jiran ka zo kai sallah ya manzon Allah. Annabi ya tashi ya ce a kawo mai ruwan arwalla, sai ya ta yi arwalla sallallahu alaihi wasallama. Kaka koma can ka ɗau hankali na. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi zai yi arwalla, sai ya ɗaga zai yin arwalla, sai ya gaza tashi, sai ya sake suma sallallahu alaihi wasallam. Haka aka yi hasso uku ga wata riwaya. Daga nan Annabi ya ce murru Ababakar falyusalli bin nas, ku umurci Abubakar ya taya mutane sallah. Wannan yana gwada maka girman sallah.
Halifa na biyu a musulunci, Umar bin Khattab, akwai wani dakari, wani mutum da ake ce ma Abu Lu'lu'a al-Majusi, Allah ka ƙara mai nauyin ƙasa. Wani dakare na tambaɗaɗɗe, shi ya kashe Sayyidina Umar. Ya soki Sayyidina Umar irin sukar da likita da ya zo yana ƙoƙarin ɗinki wurin, shi da kai ne ya fahimci wurin bai ɗinkuwa. Ya ce a kawo ma Umar nono ya sha. Umar na shan nono, ga baki ne nono yana fita a nan. Amma a cikin irin wannan yanayi aka ce ma Umar, "As-salatu ya amirul mu'minin, lokacin sallah ya kai sarkin mu'minai." Umar ya daga kai ne bai ya tashi ba, ya ce lalle gaskiya ne, la hazza fil islami liman dayya'aha, babu rabo a musulunci da duk wanda ya walakanta sallah. As-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallama ya ce da an haɗu a farfajiyar alkiyama duk sai mun zo, babu wanda zai laɓewa. Ranar alkiyama babu wanda zai ɓoyewa, babu wani wanda zai shiga wata kwana, tare za a yi, kowa yana nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati min amalihi as-salah. Farkon abin da za a yi ma bawa hisabi a cikin sallah tai, a cikin abin nan, a cikin ayyuka ne, shine sallah. Ka tambayi wani malami wanda ke makin jarabawar yara, idan ya zo tambaya ta farko kai daidai, ka samu kai abin ƙwarai, to cikin nishaɗin da ya ji a cikin tambayar farko wajen maki, yana juya da ya kai ɗan wani rubutu dogo, dama ya ɗan gaji, kila ya ce a sawa mai Lipton, kami ya ɗauki Lipton ɗin nan ta biyu ɗin nan, maki ɗaya zai yi ma ya ƙetare. Dokta, haka ne ko ba haka ba? Amma kana ɓata mai rai ta farko, kana yin barkata, kana barkata, iyaka ce wanga barkatacce na summa barkatacce summa barkatacce F, sai a samu matsala. Da haka farkon abin da za a binciken ka game da shi shine sallah. Idan sallar ta yi kyau, sauran ayyukan za su kyau. Idan aka isko ta wata sallah ce barkatatta, za ka gano akwai matsala ƙwarai da gaske. Waya ake yin sallah? Ya tsarin sallah yake? Sallah ta kai saboda matsayinta da girmanta, ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Larabawa horare, baƙaƙen da ke cikin su ma Larabci suka yi. Da Allah ta'ala yake cewa aqimus salata, sun fahimci me ake nufi da sallar, amma babu wanda ya tashi ya sallah cikin su. Sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau mimbarin sa da yake huɗuba, yayi raka'a ɗai suna kallo, yayi raka'a ta biyu, sai ya kalli duk wanda a wurin da duk wanda zai tuwa ila an yarisa Allah al-arda wa man alaiha, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda kuka ga ina sallah. Kowa ya tambaye kai ne wurin ga, ka iya sallah irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? A ina ka koyi sallah? Wa ya koya ma sallah? Ka san yadda ake sallah? Shin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama ake bi wajen sallah ko kuma son ranka ake yi? Wani sai a ce mai ga abin da as sunna, sai gaji ya ce a ya za a ku ce min ga abin da as sunna, babana ga yadda ya kai, kakana ga yadda ya kai, kakan kakana ga yadda ya kai. Awalau kana aba'ukum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Ko da haka din ne ya ku bayan Allah. Salloli guda biyar su Allah ya farlanta mana tsakanin yini da dare. Wace sallah ce ta farko idan ɗan adam ya tashi? Ya ce sallar asuba. Yaushe ake yin ta? Sannan menene kaifiyar ta, ya tsarin ta yake? Ana yin sallar asuba daga lokacin da alfijir na gaskiya, alfijir kala biyu ne. Yadda zaka iya ganewa a garinku akwai ladan. Kiran sallah na biyu da ladan ka yi, in baka tsaye da alfijir ke ketowa ba, to daga lokacin zuwa lokacin da rana ta bullo shine lokacin sallar asuba. Raka'a nawa aka yi a sallar asuba? Raka'a biyu. Tsaye ɗaya zan yi in yi shu na wani ɗan lokaci in ɗaga shine sallah, kamar da wasu suke cewa inda ba su yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko a za a yin sallah? Za ka yi sallah ne ta sallar asuba raka'a biyu, kai kabbar harma. In a cikin masallaci ne ka samu sa'a ko tare da liman ne, akwai iqama da za a yi, ba kai za ka yin ta ba, ladan zai yi. In kai kaɗai ne za ka yi iqama.
A yi kabbara harma. Ya ake kabbara harma? Hassanu, yi muna kabbara harma.
Allahu akbar.
Sai a yi kabbara harma. Daga nan sai a karanta Fatiha. Wai ka iya karatun Fatiha ko? Don Allah karanta mana Fatiha sosai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
الحمد لله رب العالمين.
Yauwa ɗan gari.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
To yanzu in ka karanta suratul Fatiha, daga nan ka samu wata sura ko wasu ayoyi sai ka aza. Yadda kuka ji Malam Hassanu ya yi wannan karatu a bayyane a sallar asuba, haka za ka yi. Yanzu in ka samu wata sura ko ƴar guntuwata ko mai tsawo ko wasu ayoyi ka samu ka aza, to sai ka yi ruku'i, ka taso da ruku'i, ka yi sujuda, ka taso da sujuda, ka sake wata sujuda. Kuma kowace gaba cikin gabobin nan za ka yi su cikin natsuwa. Nana Aisha, Allah shi ƙara yadda da ita, ta ce Annabi idan ya tafi akan wata gaba daga cikin sallah baya ƙulla wata sai kowace gaba ta koma wurinta cikin natsuwa. Haka za ka yi rakawo'i guda biyu ɗinka na sallah asuba ka sallame. Yaushe ya kamata ka yi sallah? Imamu Maliku a cikin Muwaɗɗa ya kawo hadisin mutumin da ya zo ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama game da lokacin sallah. Saboda rashin gaugawa ta sahabbai, saboda ɗalibai ne kirki, mutumin nan ya yi tambaya, amma sai da aka yi kwana 2 daga tambaya ta sannan aka bashi ansa. Ya tambaya Annabi, ya ce mai yaushe ya lokutan sallah suke? Sai Annabi ya ƙyale shi. Wasu suka ce kamar ya tambaye shi bai jiya ba, wasu suka ce ya ji ya ƙyale shi yayi. Gobe sai ya ta waye kenan ko daga ranar da aka yi tambaya, alfijir na keto, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallah asuba. Jibi alfijir ya keto, sai Annabi ya ƙi sallah wannan lokacin, sai ya bari sai da ɗan haske ɗan fara kunnuwa kaɗan sai ya yi sallah gab da ma rana ta fito. A sallar asuba haka ya yi mai. A sallar azhar ita ma yaushe ne lokacinta? Shine daga lokacin da rana ta yi zawali. Akara maka Allahu, ba ƙarfe 2 aka ce ma a lokacin sallah ba. Daga lokacin da rana ta yi zawali har zuwa lokacin da inuwa irin wannan bawan Allah ko ni ko kai ta kai kwatankwacinsa. Yanzu ana cikin lokacin sallar azhar kenan. Yaushe ne lokacin sallar la'asar ita kuma? Daga lokacin da inuwa ta zama biyu ɗinai, in an ce kamo ta bai iya kamo ta gaba ɗaya don ta hishi tsawo, zuwa rana ta faɗi. Yaushe ne lokacin sallar magariba? Daga rana ta faɗi, ko duhu ya taho ko duhu bai taho ba, in dai rana ta faɗi lokacin da mai azumi ka buɗe baki ne, to ya halatta a yi sallar magariba. Yaushe ne lokacin sallar isha'i? Daga lokacin da wannan sauran hasken ranar da ke ƙoƙarin tafiya ce da duhun dare suna haɗuwa, sai wani ja ya haɗu wanda a tsakaninsu. To daga lokacin da wannan jan ya ida ɓacewa, dare ya ɗauki wuri ne, shi kuma lokacin sallar asuba ya fara har zuwa ka raba dare gida uku, lokacin sallar isha. Ya kaifiyar sallar azhar take? Rakawo'i guda huɗu, amma ba a siffar da aka yi sallar asuba ba. Ita sallar asuba ya aka yi ta bayyane. Ita sallar azhar ba bayyane za a yin ta ba, asirci za a yin ta. Sai dai rakawo'i guda biyu, kamar yadda ya zo a mazhabu Malik, za ka yi su da Fatiha da sura ko da Fatiha da wasu adadin ayoyi. Sai rakawo'i guda biyu na ƙarshe. Yanzu bayan ka yi irin wa'ancan rakawo'i guda biyu da kai sallar asuba, ka yi tahiya, maimakon ka sallame sai ka miƙe haka raka'a ta uku da raka'a ta huɗu. Ana fahimta? Irin yadda ka yi sallar azhar haka za ka photocopy ɗinta kai sallar la'asar. Sallar magariba ita kuma raka'a uku ce, irin biyu ɗin can na azhar na asuba da kuma irin ƙwara guda ta uku ta sallar azhar da la'asar. Sallar isha'i ya take? Irin sallar azhar da sallar la'asar, sai dai rakawo'i guda biyu na farko za ka yi su a bayyane kamar da kai sallar asuba. Ana fahimtar wannan? Idan ka iya wannan kaifiya ta sallah, matarka ta iya, ‘ya'yanka sun iya, makwabcinka ya iya, Jama'a garin ku sun iya. Shi yasa Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ka umurci iyalinka da yin sallah, kuma kai kanka kai haƙuri game da sallah. Yanzu ga ango Abdurrashid, wataƙila ya saba hitowa sallar jami'i. Kana hitowa sallar jami'i ko dai dama? To kawai sai ga ladan yana as-salatu khairu minan nawm. Ka san dai akwai nauyi ko har da irin sanyin nan da ake yi, wataƙila ma akwai fulus ya ɗan samu wani abu wanda an kaɗan tattaɓa, ko ba haka ba? Kai goro baka ji daɗi ba wallahi. La haula wala quwwata illa billah. Wai ana nufin duk waɗanda ba su da hula goraye na da gaske? Hada masu huluna akwai goraye, hada babbar riga. Allah ya ce ka yi haƙuri game da sallah. Sai Allah ya ce la nas'aluka rizqa.
Na'am.
Ba tambayar ka muka yi ka ba da wani abu ka haɗo ita sallah ko cikin jin daɗinta. Ba ka shigowa masallaci ladan ko ita da kai ce maka to ya ina naka offering kawo kira ake yi coci. Ba ka shigowa sahu a ce ai ka san kafet ɗin ga sadda ana haɗa kuɗi baka ba da kuɗin ka na kafet ba, da ka wallahi sai ka biya za ka sallah sama. Ko ana haka nan? Ba a cewa sadda ana kiran sallah, kiran sallah nan da kai bai kamata ka ji shi ba saboda baka ba da kuɗi sadda an ka sola speaker ba. Allah ce nahnu narzuquk, mu za mu azurta ko. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce idan kana son kaya, kana son kuɗi, ina dawo da ƙauren miyo, kana son kuɗi, ina cike ya gudu ko ya ce wajen ci abinci double loading na zai ku da iyalanku da wuta. Wane ne zai fatar a ce shi ya shiga aljanna, ‘ya'ya dai suna wuta ko mata ce tana wuta? Me yasa zaka fito masallaci baka ja ‘ya'yanka zuwa masallaci ba? Wa ya ce maka idan yara sun shigo masallaci za a haɗa sahu ko rasu aka yi a ce ba su shiga sahu? Wa ya faɗa maka wannan? Idan kuka wuce ku dattawa da ke shiga masallaci ku yi sallah, su kuma yaran dama kun ce musu yara ba su shigowa masallaci, su wa za su shiga masallaci bayan baku nan? Da haka dole sai kun jawo su a cikin masallaci. Ana fahimtar wannan? Sai kun taho da su ku koya musu ibada, a yi sallah. Sannan wannan sallah ana yin ta ne da natsuwa. Ba sallah 'yan kasuwa, ba duk 'yan kasuwa ba, akwai 'yan kasuwa masu takawa masu sallah ƙwarai. Ba sallah inna mai daudawa, iya mai daudawa, yaro ya shigo ya ce iya a ba da daudawa, sallah ta kai ya tora ₦50. To kuma ita ba su son ciniki ya wuce ta, kuma yaro wani dan shedani shedani ne haka, ce ya bani daudawa, ta ƙyale shi. Yan matsa sai ta yi. Mata, wa ya ce muku tari ake yi a sallah? Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda abu ya rikice ma a cikin sallah ya yi tasbihi, ya ce inna matasfiqu lin nisa. Malamai suka ce ba su ma matan ba wai ana nufin su yi taɓi ba ne. Abinda Annabi yake nufi shine ai taɓi al'adar mata ce, ba lasin ba ne cewa idan ana sallah mace wani abu ya faru. A mazhabar mu mata Malik akwai magana in kai wannan sai yau Malikiya nake. Ya ce a bashi daudawa, ta yi mai tari, sai ta ga yaron komawa zai yi, sai ta kira shi. Ta nawa sallah ta kai fa? Ta nawa? Ya ce ta 20, a ba da canjin 30. Ta yi mai, ta ce doka, in ka doka ya ce canji fa? Ta ce hankaɗa wundi, aje kuɗi, ɗauko canjin ka. Ya wannan sallar za ta kasancewa? Idan kuna da masallacin Juma'a a wannan garin, mutum zai yana Juma'a ya tayi da wuri-wuri ya yi sallah. Ɗazu ga Abdulmalik, na taso daga sallar Juma'a, ko wani masallaci a garin mu Sokoto, har saman titi sallah akai. Har nace inda limamin ya ma ƙara musu lasfika haka nan dai ayi maneji. Ban san yadda suke jin sallar nan ba ta koma zuwa su ji abin da liman ke faɗi. Ka zo da wuri, ka zo masallaci, ka samu wuri, ka yi ibada, ka bauta ma Allah subhanahu wataala. Ana fahimtar wannan? Da ka yi sallah da hushu'i da natsuwa, sannan ka kare iyalinka daga wuta wadda waqudu hannasu wal hijara, makamashinta shine mutane da duwatsu. Ana jehawa saboda matsalar ta yan wuta in sun ka shiga cikin wuta, lahum fiha zafirun, ƙara suka yi malam, kuma wani bakin ciki kuwa kana ƙara ba a jinka. Wa hum fiha la yasma'un, ba a jinsu.
To da duwatsu mai na kusan baka lasiyarka, na gane um um ɗinka ai. Suna ƙara a cikin wuta amma ba a jin su. To wannan wuta makamashinta shine itace, mutane da duwatsu. Mallah, kalli wutar da ake gashin raguna. A ce a samu wasu 'yan civil defense, kai wasu 'yan civil defense ba, da ni da sakataren malamai kawai irin da Malam Hamis ko a jiha ka ciki, sai a ce mu tare ka ba ka wallahi ta shek. Balle Allah ya ce alaiha mala'ika gilazun shidadun, wayanda masu fushi ne, masu kaushi. La ya'suna Allah ma amarahum, ba su sa'a ma Allah abin da ya umurce su. Ibadun mukramun ne, la yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun. Allah ya ce wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da ya aikata. Allah ka ba mu ikon aikata abin da ka umurce mu. Ango, Allah ka sa mu aurenka albarka. Wannan gari Allah ya ƙara masa albarka. Allah ya zauna da mu lafiya, ya ba mu damana mai albarka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar. Mun saurari wa'azin addinin Musulunci daga ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Malam Abdulrahman Sani Mai Tawul. Kuma gaskiya yana tsaye yana jawabi, sai na ga kaman kada ma ya bari, saboda ya taɓo mana guraren da suke damunmu. Da yawa daga cikin matasanmu, wallahi akwai matsaloli wajen yin sallah. Mu yi ƙoƙari mu gyara. Wata rana Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallaci, sai wani ya shigo, sai ya kabbara, ya yi kabbara sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kafin a ce menene ya gama, assalamu alaikum. Yana tashi sai ya je gurin Manzon Allah ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Manzon Allah ya ce, wa alaikum assalam wa rahmatullah, irji'i fa salli fa innaka lam tusalli. Koma ka je ka sake sallah domin kai baka yi sallah ba. Ya kuma koma ya sake yayi irin waccan da yayi, kotan kuciya muke ce mata a Kano. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Cikin minti 1 ko 2 an gama sallar isha'i. Ya kuma gama ya dawo, Manzon Allah ya ce mashi, irji fa salli fa innaka lam tusalli, je ka sake sallah, kai baka yi sallah ba. Da ya gari abin ya ne, ya ce, ya Rasulallah, ya ce, wallahi in ban da wannan sallar da kaga ina yi, babu wata sallar da na iya in ba ita ba. Manzon Allah ya ce, subhanallah. Ya ce, to ka ga yadda ake yin. Sai ya ce, ka koya min yadda ake yin sallah ya Rasulallah. Shine Manzon Allah ya zayyana masa yadda ake yin kabbar harama, da yadda ake tsayuwar sallah, da yadda ake karatu, da yadda ake ruku'u, da yadda ake dagowa, da yadda ake sujada, da yadda ake dagowa daga sujada a zauna, da yadda ake komawa a dawo a zauna. Ya ce mashi, to ka tafi, je ka aikata haka cikin sallar ka gabaki ɗaya. Da ka mutu akan wannan, da an samu matsala. Don haka jama'a, shi wa'azi da kuke ganin ana yi, ka yi haƙuri, kar kai mamaki, kila wannan wa'azin da aka yi ma ya taɓo wango. Shi ya tara mu, amma kuma mun taɓo wa'azin da ya shafe shi. Wata rana dan yi bayanin nan, wata rana muna cikin barikin soja, na hau huɗu ba, na zazzago, na zazzago, ana saukowa na ga ana ta kallo na. Da aka sallame na ga an shigo, aka ce, kai, yau kwamanda ka taɓo wallahi. Ni kuma ni ban je kusa da kwamandan ba, ban san halinsa ba ne. Kawai ni dai an shirya huɗu ba an yi, shikenan. Aka ce, wallahi yau kwamanda ka taɓo, duk abin da yake yi shi ka faɗa. Na ce, subhanallah, ni ban sani ba. To haka wata rana, na jin ba a daɗe ba, mun je wajen wani wa'azi. Ko da aka gama wa'azin gabaki ɗaya, sai wani ya ce, to wallahi wani ka taɓo. Na ce, to haka abin yake. Shi wa'azi na gaskiya yana iya taɓa kowa, illa idan ka ji, kar ka yi tsammanin da kai ake, a'a, da wanda duk yake da irin wannan. In